Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ‘yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Sayyada Ummu Kulsum, ‘yar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan karatu shine zama na 18. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kada ku manta, wannan karatuttuka suna zuwa muku ne daga Halara Media TV. A ci gaba da mana subscribe, like da comment. A yi sauraro lafiya.
Ce mana bayan an yi mana bayani a baya na a fito a yi yaƙi, a yi jihadi, a kashe kafurai, a kashe munafukai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito a yi jihadi. To anan sai ya ce ma kana lil mu'minin, bai kasance ga mumini an yaqtula muminan, ya kashe musulmi mumini dan uwansa ba, saboda a koyaushe Allah yana kishin rai. Illa khata'an, sai dai in dai cikin kuskure ne kai kisa. Ayoyin baya Allah ya yi gargaɗi, ya ce a fito a kashe makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito a yi jihadi, khuzuhum waqtuluhum haisu wajadtumuhum haisu saqiftumuhum, duka Allah ya farfaɗa, ya ce a yaƙe su munafukai. To masu sukan musulunci, masu sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bada umarni ya ce a kashe su. To sai kuma wannan aya ita kuma yake magana a kanta, yake cewa saboda ya nuna wa mutane mahimmancin rai da rayuwa, yake cewa ita rai abu ne mai tsada a wurin Allah, baya son wasa da ita. Allah in ya ba da dama a yaƙi mutum ko a kashe shi, to ya yi babban laifi ne, ko ya ridda ko ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu biyun su ne Allah ya ce a kisa, ko in ya kashe a kashe shi. Ka kiyaye wa mutum. Ita addinin musulunci kullum tana kiyaye rayuwar mutum, tana kiyaye rayuwar mutum, tana kiyaye hankalin mutum, tana kiyaye wa mutum dukiyarsa, tana kiyaye wa mutum mutuncinsa da kuma asalinsa, nasabarsa, tsatsonsa. To a nan Allah yana ba da umarni gaba ɗaya shari'ar musulunci abin da take magana a kai kenan, kuma abin da take kiyayewa kenan. To yadda suke a jeren nan haka ake gabatar da su. Kiyaye addini shine a gaba. Duk inda aka samu kuskure na shirka, saɓa wa Allah, to wannan ya halatta a kashe mutum. In dai mutum ya yi shirka, rai ya zamanto halattacce, ba da kima. Duk ƙimarsa addini ta fi rai ƙima. Musulmi in aka samu ya yi ridda, ya ɓata addini, ya kushe Allah, to wannan rai shi ya halatta, saboda addini ya fi rai. Ko kuma musulmi ya yi magana akan janibin manzon Allah, ya faɗi abu mara kyau, to shi ma abu ne wanda ya riga da ya fidda musulmi a musulunci, kuma rai shi ya halatta, saboda manzon Allah ya fi rayuwarsa. To saboda Allah ya nuna girman rai, ita wannan ayar yake maganan cewa wa ma kana lil mu'minin, bai halatta musulmi mumini an yaqtula muminan, ya kashe dan uwansa mumini musulmi ba, illa qatan, sai dai in kisan kuskure, sai dai a cikin kuskure zai yi wannan kisan. Kwata-kwata mumini ba a yadda ya kisa ba, ko wata iriyar rai ce, ko ta musulmi ko ta wanda ba musulmi ba, ko Ahlul kitabi ko ma waye, ba a yadda ka kashe shi ba, sai dai in dai a cikin kuskure, ana zaune zaman lafiya, ba a yadda ka kashe mutum. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Duk wanda ya kashe mumini khata'an a cikin kuskure, to ko wanda ya kuskuren ma Allah bai bar shi ba. Allah ya faɗi abin da zai yi saboda ya ƙara kiyayewa kar gaba ya yi sakaci ya yi wannan kuskuren. In ka kashe mumini, Allah ya kiyaye, cikin kuskure, to fa tahriru raqabatin mu'mina, zaka yantar da bawa, zaka sayi bawa. In ka sayi bawa, hukuncin mutum na farko ya yanta bawan nan wuyan bauta. In ka sayi bawan sai ka yantar da shi, in kuma kana da shi bayin naka sai ka yantar da ɗaya daga cikinsu. To shine ka musulmi mumini kuma ake so, in ji Allah. Ran nan da ka kashe sai ka yanta bawa.
To ba a tsaya a nan ba, Allah kuma ya sake cewa wadiyatun musallamatu, sannan ka sallama diya ila ahlihi, ga ahalan wanda aka kashe nan. Allah ya ce a bada diya bayan ka ‘yanta bawa, to ka bada diya ila ahlihi, zuwa ga ahalin wanda aka kashe ko ita wanda aka kashe, ko mace ko namiji. In ji Allah. Magadan waɗanda aka kashe ɗin su za a ba wa diya bayan an ‘yantar da bawa. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, magadan wanda aka kashe ɗin nan a ba su diya. Illa an yasaddaqu, sai dai in sun ce sun yafe sun yi sadaka, to wannan falillahi alhamdu. In su suka yafe suka ce sun yi sadaka, falillahi alhamdu. To a nan za mu gane cewa kowane rai tana da haƙƙi biyu. Akwai haƙƙin Allah mahaliccinta subhanahu wa ta'ala, akwai kuma haƙƙin waɗanda suke rataye a wuyarta, ko iyayen rai ɗin, ko matan rai ɗin, ko kuma mijin ko matan ko ‘ya'ya. Duk dai ahalinsa dai suna da haƙƙi. Bayan ka ba da haƙƙin Allah, za ka zo kuma ka ba da haƙƙin magada wanda ka kai musu kisan, sai dai in su suka ce sun yafe sun yi sadaka. Amma na Allah nan dole sai ka biya haƙƙin ran a wajen Allah, sai ka yi haddi raƙabatin mumina ɗin, sai ka nemi bawa ka ‘yantar da shi wanda yake musulmi mumini, to shine a wajen Allah ka ba da haƙƙin Allah. Su kuma haƙƙin magada za a ba su wannan diyyar da Allah ya ce wadiyatun musallamatu, haƙƙin magada kenan. Illa an yasaddaku, sai dai in su suka ce sun yafe sun yi sadaka, to wannan falillahi alhamdu. Shi diyya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana maganan diyya, sunnarsa ne, ya ce raƙumi 100 shine diyyar ran mutum ɗaya. Yanzu in mutum ya yi kisa sai ya irga mutum raƙumi guda 100. A kowane zamani akan kimanta yanayin adadin kuɗin raƙumi 100, sai a biya diya da shi, a ga nawa ne. Yadda adadin ya zo da lissafi da wannan zamanin, to shine kuɗin diya. Har yanzu dai bai goge ba, kowace zamani tana tafiya da wannan hukuncin, ba canji. Ba wai zamanin da ne na manzon Allah yana nan yanzu baya nan, a'a, duka wannan wajibi ne za a biya diya kuɗin raƙumi 100, sai a ninka so 100, raƙumi ɗaya ɗaya har guda 100 su ne kuɗin diya. In aka ba da raƙumi guda 100 nan, kisa na kuskure kenan, ba fa an yafe in kayi kuskuren ba ne, za ka fidda haƙƙin Allah, za ka fidda haƙƙin magada. To a yanzu da ya zama na ba bayi, za ka yi fa in kana aduwwin lakum, in ya kasance wanda ka kashe ɗin nan, in ya kasance wanda aka kashe ɗin cikin kuskure ɗin ya kasance min ƙaumin, yana daga cikin mutane aduwwin lakum, maƙiyanku ne. Wato a ƙaddara mutane ne wanda kuke da ƙiyayya da gaba a tsakaninku, ba ku jituwa, akwai yaƙi a tsakani. To sai ya zamana ka kashe musu nasu cikin kuskure. To wannan dangin mamatan da kuke tsakaninku akwai yaƙi ɗin nan, kuma ya zamana cikin kuskure ka kashe musu mutum ɗaya. To ga hukuncin yadda za ka yi. Wa huwa mu'minun, in ya kasance wanda ka kashe ɗin nan musulmi ne, tsakaninku akwai yaƙi, akwai rashin jituwa, akwai adawa tsakaninku da dangin mamacin. Amma shi ɗin wanda ka kashe ɗin musulmi ne, to fa tahriru raqabatin mu'mina. A nan hukuncin mutum abin da zai yi, zai sake ‘yanta wuyan bauta, wato bawa mumini. Na biyu kenan. Na farko ka kashe mutum musulmi mumini cikin kuskure, ga hukuncin. Na biyu shi ma in ya zamanto wanda ka kashe ɗin musulmi ne mumini, amma tsakaninku da ahalinsa akwai yaƙi, akwai rashin jituwa, ba zaman lafiya. To Allah ya ce iya hakkin Allah kawai za ka saukar, su ba za ka ba su diya ba. Shine tahriru raqabatin mumina, ka ‘yantar da wuyan bauta mumini za ka samu, ka ‘yantar da bawa, saboda yaƙin da ke tsakaninku da wayancan ba batun maganin biyan diya, in ji Allah. Kuma adawar da ke tsakaninku da dangin mamacin.
Fa in kana, na uku, in ya kasance mamacin wanda aka kashe ɗin cikin kuskure, min ƙaumin, yana daga cikin mutane, bainakum wa bainahum, da tsakaninsu, mithaqun, akwai alƙawari na zaman lafiya a tsakaninku. Misali, kamar a ce mutane ne wanda kuke kuna zaman lafiya da su, kamar halin zumma, a ce ba mumini ba ne, amma dai kuna zaman lafiya, ba musulmi ba ne, amma dai kuna mutunta juna, kuna alaƙa, ana zaune lafiya, halin zumma ake ce musu. To su mutane irin wa'annan mutane wanda ba musulmai ba, abokanan rayuwar ku ya zama to kun ba kuna tare kullum, kamar ta yanzu yadda muke da a Najeriya, za ka samu makwabcinka ba musulmi ba ne, Ahlul kitabi ko kafiri, za ku zauna lafiya, akwai amana, kuna cinikayya, kuna mutunta juna. To cikin kuskure ya zama to ka kashe ɗaya rai ɗaya daga cikin su, to shi kuma ga hukuncin yadda za a yi. In ya kasance bainakum wa bainahum, tsakaninku da tsakaninsu akwai alƙawari, mithaqun na zaman lafiya, to fadiyatu, wannan hukuncin ka za ka ba da diyya ne, musallamatan ila ahli, shi ma za ka ba da diyya zuwa ga danginsa, wa tahriru raqabatin mu'mina, shi ma kuma za ka ‘yantar da rai bawa na bauta kuma mumina. Ya zama to wanda aka kashe ɗin ba musulmi ba ne, amma akwai zaman lafiya a tsakanin ku, to za ka ‘yanta wuyan bauta kuma za ka ba da diyya. Diyyan wanda ba musulmi ba shi bai kai na musulmi yawa ba, shi sulsuliyar mu'mini, za a ba da 1/3 na diyyar da za ka biya na mumini. Raƙumi 100 ɗin nan, to za ka kasa shi kashi uku, sai ka ɗauki kashi ɗaya, sai ka ba da diyya wanda yake suna zaman lafiya da shi. Dukkan haka akwai amana tsakanin ku, to za ku ba su wannan diyyar, sannan sai ka ƴanta wuyan bauta, wannan kuma haƙƙin Allah. Kamar lam wanda bai samu bawan da zai ƴanta ba, kamar misali yanzu yadda babu bayi, to fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, maimakon ƴanta wuyan bayi sai kai azumin wata 2, tunda a yanzu zamanin da muke cikin nan ba ko ina ake samun bayin ba, balle ka samu gaskiya, ba kuma kowa yake da bayi ba. To wanda bai samu damar hakan ba sai ya azumin wata 2 tabi'aini a jejjere, kar ya yanke, ba yau ka ɗauki ɗaya gobe ka ajiye, yau ka a'a. Za ka yi su ne a jere, azumin wata 2 na kwana 60. Allah ya kiyaye. Siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah, wannan tuba ne daga Allah. Haka Allah ya ce ka yi, shi ne ka tuba. Matsawar kuma ka yi kuma kana cikin haɗari a rayuwar ka, har ka koma ga Allah, wannan duk wanda ya kashe rai cikin kuskure. Taubatan min Allah, wa kana Allahu aliman hakiman. Allah ya kasance shi masani ne kuma gwani ne mai hikima a cikin ikonsa.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Wanda ya kashe rai, ومن يقتل مؤمنا متعمدا, wanda ya kashe rai da gangan kuma ran nan ya zamanto mumini ne musulmi, to fa jazaohu jahannama, makomarsa ya koma jahannama, khalidan, zai tabbata a cikin wannan jahannama din, Allah ya kiyaye mu. Wa ghadiba Allahu, kuma Allah zai fushi da shi, wa la'anahu, kuma zai la'ance shi, ya nesanta shi da rahamarsa, wa adda lahu, kuma Allah ya shirya masa azaban aziman, azaba mai girma, Allah ya kiyaye mu. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini cikin ganganci da gangan, to Allah ya ce fa jazaohu jahannam, makomarsa yana jahannama, kuma khalidan fiha, zai kasance yana kasancewa a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya la'ance shi, ya nisanta shi da rahamarsa, wa adda lahu azaban aziman, ya tanadar masa azaba wacce ke mai girma, ya kiyaye.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلم لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغوا عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. ذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum, idan za ku fita zuwa yaƙi. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, in za ku fita yaƙi jihadi saboda Allah za ku fita, kun fito cikin tafiya, kuna kan tafiya, tafiyar nan na jihadi ne fi sabilillahi. To Allah ya ce fa tabayyanu, ku yi bincike, fa tabayyanu, ku dinga bincike, ji Allah, ku dinga dubawa, ku tantance abin wanda ya kamata ku kashe. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kun fito tafiya na jihadi fi sabilillahi fa tabayyanu, to ku tabbatar da wa kuke yaƙa, ku tabbatar cewa maƙiyan ne ba sa son annabi kuma kafirai ne. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kada ku ce ga wanda ya jefa muku sallama ya ce muku salamu alaikum. To kamar yin mutum ya ce salamu alaikum kalma ce ta musulunci, to wanda ya faɗi wannan, wanda ya kalmar shahada, kar ku ce lasta mu'minan, shi ba mu'mini ba ne. Tabtaguna aradal hayatid dunya, kuna neman jin daɗin rayuwar duniya na dalilin. To Allah ya ce kar a yi haka. Wannan ayat ta sauka ne lokacin da wani sahabi ya fito yaƙi. To da ya fito yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, sai kama wani zai kashe a cikin yaƙi. To ya ɗauka ba musulmi ba ne. To Usama ibn Zaidin, a kan shi aka saukar da wannan ayan, shi Usama ɗan Zaid. Da ya fito wajen yaƙi, ana yaƙi, to da ya zo zai kashe wani a wajen yaƙi ɗin, sai mutumin ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya masa kalmar shahada sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa ƙarya kake yi, kai ka faɗa ne da ka kashe ka, kai ba musulmi ba. Kawai sai ya fara kashe shi. Sai dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya manzon Allah, yana ba shi labarin cewa ga abin da ya faru yau da aka fita jihadi, ya haɗu da wani ga yadda suke. Sai ya manzon Allah bai daɗi ba, shi ya ɓaci. Ya ce a fitar ku ne ba da an ƙala la ilaha illallah, yanzu sai da ka kashe shi duk da ya ce la ilaha illallah. Sai Usama ya ce ai ya faɗe ka ne saboda yana tsoron kar mu kashe ka. Sai manzon Allah ya ce afala shakata an qalbi ta ta'lama, ka tabbatar ka buɗe zuciyarsa ka ga cewa hakan ne, ba dan Allah ya musulunta ya yi kalmar shahada ya yarda da ni ya yarda da Allah ba, saboda tsoro yayi, ai baka buɗe zuciyar shi ba. Manzon Allah ya yi ba daɗi, bai ji daɗin abin da ya faru nan ba, zuciyar shi bai mishi daɗi ba. Ya ce ka buɗe zuciyar shi ka tabbatar mumini ne, ya faɗa ne saboda tsoro ko kuma ya faɗa saboda Allah saboda ni? To a kanka aka yi wannan aya. Usama hankalin shi ya tashi ya ce to ya Rasulullahi, ka nema mun gafara Allah. Annabi ya ce to ka je, zan nema maka gafaran Allah, ka je ya za ka yi da la ilaha illallah da ya faɗa, ya za ka yi da wannan la ilaha illallah da ya faɗa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je, zan nema maka gafara. Usama ya shiga damuwa a wannan rana, ya ce ina dama wannan ranar ya musulunta, saboda yadda manzon Allah ya nuna bai ji daɗi ba. Sai Usama sai ya tashi. Annabi ya ta nasiha yana gargaɗi wa Usama, ya ce to ya je ya ‘yanta bayi.
Bawa ɗaya. Ya je ya yi kuma kafara, ya azumi 60 ɗin nan. To sai Allah ya saukar da wannan ayan, yake cewa kuka fita jihadi ku dinga bincike, kar ku kashe mutum dan ya ce la ilaha illallah ku ɗauka da wasa ne. To yanzu ina masu wasa da rai suna kashewa? Kwanan nan ma a cikin azumin nan akwai wanda ya kashe iyalin shi wai saboda so. Wannan ya faru ne da gaske, ba jita jita ba ne, a kusa da mu abin ya faru kwanan nan. Sannan satin da za a kama azumi akwai kishiyar da ta kashe kishiya, ita ma ba a wani dalili ba. To irin waɗannan gargaɗi ne Allah yake mana. Ayoyin nan kuma da mu ake, ba wai ana yi da wancan zamanin ba ne, an yi nasu sun gani ya shuɗe ya wuce, mu kuma yanzu muna ci. To ku kiyaye, a kiyaye, a kiyaye rai, a kiyaye rai. Allah yana magana kullum akan rai, a kiyaye, a kiyaye. Saboda yanzu abubuwan da yake faruwa, mace ta kashe miji da gangan saboda son zuciya ko zai yi aure, ko kuma kishiya ta kashe kishiya da gangan, ana wasa da rai. Allah baya son wasa da rai. Rai abu ne mai muhimmanci a wajen Ubangiji, saboda muhimmanci sama bai ara wa kowa yin sa ba. Yahudu da Nasara ba abin da Allah bai san kare musu ba, abin da Allah bai san kare musu. Sun iya komai, su ƙirƙiri wannan, su ƙirƙiri wancan, amma har gaban abu da Allah bai koya musu su iya ƙirƙira rai ba saboda tsadar ta. Amma yanzu ya zamanto al'umma manzon Allah za ka samu musulmi mumini yana wasa da rai, ya kashe rai a bakin komai ba, kuma a ɗaure shi ya ɗaure shi ta bayan Allah ya ce an kashe a kashe, duk wanda ya kashe a kashe shi, amma ba a bin wannan haƙƙi, ba a kisa in an kashe rai da gangan. Sai a bar mutum ya yi kisa, ba za a ce mishi komai ba, sai a rufe shi ɗan kwana 2, sai wanda suke son shi sai su je su yi beli shi. In suka yi belin shi shikenan ya ci bulus, ya kashe rai a banza. To wannan kuskure ne babban muke a Najeriya. Ire-iren wa'annan abubuwan ma suna ƙara saukar da musibu da bala'i a doron ƙasa, saboda ana ƙin maganar Allah, ana taka gaskiya da gangan. Sannan wani kuma in ya je taɓa mai shi saboda wancan ɗin yana da shi, ko kuma ɗan mai shi ya yi kisa, ya yi abin da ya ga dama, sai a je a samu hukuma a ba shi cin hanci a ceci wanda ya yi wannan kuskuren, ko kuma wanda ya kisa, ko kuma wanda ya aikata kaba'ira. To wallahi wannan ba ƙaramin musiba kuke ja ma kanmu a ƙasa ba. Jama'a musulmi, mu kiyaye, kiyaye, Allah ya kiyaye. Muddin ka kiyaye, Allah zai kiyaye ka. Amma muka ci gaba da wasa da janibin manzon Allah da kashe rai a bakin komai, ka kashe rai ko yaya za a yi da kai, ran kiyashi wannan aka ce ka kera kiyashi ka saka masa rayuwa, ba za ka iya har abada. Kowane irin technology aka haɗa maka a cikin ɗaki, aka ce kiyashi ake so ka yi yadda Allah ya halicce shi, ka sa masa rayuwa yana rayuwa irin kiyashi, wallahi mutum bai iya, balle ran ɗan adam. Baka san tsadansa ba, baka san yadda Allah ya ƙagi kayansa ba. A dinga kashe mutum ba gaira ba dalili. Sannan kuma hukuma ba gaskiya, ba adalci, ba tsoron Allah. In an yi kisan sai a maida abun abun wasa. Shi yasa kullum aka maida abun abun wasa, kullum ƙara yi ake, kullum kisan na kawai ne. Ba yadda za a yi yanzu a Najeriya ka kwana 2 3 baka ji an ce an kashe rai ba. To wannan ma yana ƙara wa ƙasa musiba, rashin kishin rayuka, rashin kishin addini, rashin kishin ƙasa, shi yana ƙara kawo musiba a doron ƙasa. Wayannan ƙasashen da ba musulman ba da yawa sun fi mu zaman lafiya, sun fi mu walwala, sun fi mu kwanciyar hankali, saboda sun riƙe mai gaskiya da amana. Mu kuma namu babu gaskiya, ba amana, ga zalunci, ga wasa da haƙƙin Allah, inda Allah ya ce da mu babu iyawa a gurin taimake ka. To wannan musulmi shi yake ƙara taɓarɓara rayuwar mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo mana gyara.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. Allah ya ce wa faddala Allah al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Allah ya ce fa inda Allah In ganima ne yasa kuke kashe waɗanda suke yin kalmar shahada, ku ɗauka cewa ba musulmai ba ne, sun yi ne saboda a basu da rayuwarsu, to fa inda Allahi maganimu kasira, a wajen Allah akwai ganima mai yawa. Allah ya ce a nemi komai a wajen shi, a nemi ganima a wajen shi. Allah ya ce la yastawil qa'idina, waɗanda suke zaune a gida, waɗanda suke gida min wanda suke zaune ba za su yi daidai da waɗanda suka fita jihadi ba, in ji Allah, fi sabilillahi, wanda suka fita jihadi saboda Allah da amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Wanda suka fita jihadin nan da dukiyansu da rayukansu ba za su yi daidai da waɗanda suke zaune a gida kawai ba a cikin muminai, amma banda marasa lafiya. Faddalallahu mujahidina, Allah ya fifita waɗanda suka fita jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, alal qa'idina, akan waɗanda suke zaune a gida ba su fita jihadi ba. Waɗanda suka fita sun fi su daraja, darajoji ma, in ji Allah ya ba su darajoji.